أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a halka na biyar a wannan karatu mai taken Silsilatul Anwar min Kalimatil Ma'sumin alaihimussalam, wanda a yau muna ɗauke da hadisun nabawi wanda yake magana akan wulaya ta Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Ruwayan ya zo a cikin Amali Suduq, hadisi mai nomba 312, inda yake cewa: عن محمد بن قاسم قال حدثنا يوسف بن محمد بن زياد وعلي بن محمد بن سنان عن أبويهما عن حسن بن علي بن محمد بن علي بن موسى بن جعفر بن محمد بن علي بن حسن بن علي بن أبي طالب عن أبيه عن آبائه عليهم السلام قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ya ce manzan Allah, amincin Allah ya tabbata a kansa, ya ce li ba'di ashabihi, ga wani ɓangaren sahabbansa, zati yawan wani ini, ya ce: Ya Abdallah. Annabin rahama ya ce ma wasu daga sahabbansa, ya ce masa: Ya Abdallah, ya kai bawan Allah, ahib fillahi wa baghid fillah, ka yi soyayya dan Allah kuma ka yi ƙiyayya dan Allah. Ma'ana, idan za ka so wani, ka so wannan saboda Allah, kuma idan za ka ƙi wani, ka ƙi shi dan Allah. Wa wali fillah wa adi fillah, ka yi wulaya, in za ka jibinci wani ka ba shi wulaya, ka ba da wannan wulaya dan Allah. Sannan idan za ka ƙi wani, ka mai bara'a, ka ƙi shi, ka mai bara'a fillah, a cikin sha'anin Allah, ba dan agrad na son ranka ba ko ra'ayinka. Sai annabin rahama Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: fa innahu la yunalu wulayatullah, yadda maganan yake, ba a samun wulayar Allah illa bizalika, sai tare da so dan Allah da kuma ƙi dan Allah. Da haka ɗai za a iya samun wulayan Allah. Wala yajidu rajulu ɗa'amal iman, wani mutum, wala yajidu rajulun, wani mutum ba zai samu a'mal iman, ɗanɗano ko daɗin imani ba, wa in kasurat sallatuhu, ko da sallar wannan mutum ta yawaita, wa siyamahu, ko da azumin wannan mutum ya yawaita, ba zai samu ɗanɗanon imani ko daɗin imani ba, hatta ya kuna kazalik, har sai in ya kasance yana so dan Allah kuma yana ƙi dan Allah. Ma'ana, yana son wanda yake so ne dan Allah, kuma yana ƙiyayya da wanda yake ƙiyayya dan Allah. Sai annabi rahama ya ce: wa qad sarat mu'akhatan nas yawmukum hadha aksaruha fi dunya. Yace lalle ne ya kasance ‘yan uwantakan da mutane ke yi a inin ku wannan, ma'ana a wa'annan kwanuka naku, Mutane suna ‘yan uwantaka mafi yawanta fi duniya, suna yin wannan ‘yan uwantaka ne don duniya, ma'ana suna son wanda suke so ne aksarinsu don duniya ba don Allah ba, kuma suna ƙin wanda suke ƙi ne aksarinsu don duniya ba don Allah ba. Sai Annabi rahama ya ce, alaiha tatawaddadun, akan duniya ne kuke son juna, wa alaiha tatabaghadun, kuma akan duniyan ne kuke ƙiyayya da junanku, wa zalika la yughna ankum min Allahi shay'a, amma hakan bai wadatar da ku wani abu daga Allah subhanahu wata'ala. Faqala lahu, sai aka ce ga annabin rahama, wa kaifa li an a'lama, wannan mutumin sai ce wa manzo Allah sallallahu alaihi, ya zan yi garan insan anni qad wulitu wa adaitu fillahi azza wa jalla? Ya Rasulullah, ya za ni in san cewa lalle ni na yi wulaya kuma ina yin wulaya ne ko ina yin ƙiyayya ne saboda Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka? Ya ce, faman waliyullah, wane ne masoyin Allah, hatta uwaliyahu, har in jibince shi, wa man aduhu, waye maƙiyin Allah, hatta uadihi, har in ƙi wannan, in san cewa maƙiyin Allah ne in ƙi shi? Lokacin da ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan tambaya, fa ashara lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzan Allah yi nuni ga wannan sahabi, ya yi nuni, ya nuna mai zuwa ga Ali alaihi salam. Fa qala, sai annabi ya ce, atara hadha, kaga wannan, kaga wannan? Fa qala, sai annabi ya ce masa, ya ce ma wannan sahabin nasa, waliyu hadha waliyullah fawalihi, duk masoyin wannan da ka gani Ali, in ka ga mai son sa, to masoyin Allah ne, ka jibince shi. Wa aduwu haza aduwullah, maƙiyin wannan Ali, in ka gan shi maƙiyin Allah ne, fa'adihi, ka ƙi shi. Wa wali waliya haza, ka jibinci majibincin wannan, hatta walau annahu qatilu abika, ko da shi ne makashin babanka, in dai masoyin Ali ne, to ka jibince shi. Wa waladika, ko da makashin ‘ya'yanka ne. Wa adi adu wa hadha, annabi ya ce mu wannan sahabi, ka ƙi maƙiyin wannan Alin, walau annahu abuka wa wuldika, ko da wannan maƙiyinsa ubanka ne ko ‘ya'yanka ne suka ƙi Imamu Ali, kai ma ka ƙi su. A wannan ruwaya muna iya fahimtar cewa wulaya ta gaskiya ita ce wulaya na Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, shine bi da miƙa ja ga Amirul Mu'minina Ali alaihi salam da kuma waɗanda ke ƙauna da soyayya ga Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Ruwayan yana karantar da muwa ƙiyayya da gaba ga duk wanda ke maƙiyin Amirul Mu'minina Ali ba tare da kulawa ba, uba ne ko ɗa. Duk abin da wannan mutum ya aikata, ko da ya kashe iyayenmu ne, in dai yana da mai wulaya ne, to mu ɗauka cewa a bisa hanyar Amirul Mu'minina Ali alaihi salam ya kashe mahaifanmu, don haka ba dalilin ƙiyayya da shiya. A gurguje, wannan ruwayan tana nuna muna wulaya da bara'a akan ka jibinci masoya Allah kuma ka zamo mai ƙiyayya da gaba ga maƙiya Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.